Mun tabbata muna da matsala ta tsaro, wannan ba mai cewa ba matsalar tsaro a jihar Zamfara ko a arewacin Najeriya, amma sai kai adalci. Tinubu ya kawo matsalar tsaro? Ba Tinubu ba ne. So amma muna amfani da wannan dama mu ɓangaren arewa ko ɓangaren da na jihar Zamfara, muna liƙa ma shugaban ƙasa wannan matsala cewa a'a, shi ya kawo matsalar tsaro. Ok, don yana Bayarabe, don yana mutumin kudu? Ok, lokacin da Allah shi mashi rahama shugaban ƙasa Janar Buhari yana mulki, ɗan arewa ne, kowa ya ta gida ya kwanta, ba wanda an ka tight, ba matsalar tsaron, ba matsalar yunwa, ba matsalar tsadar abinci, duk ba mu sani ba wannan lokaci.
Yanzu ga matsalolin ka lissafo zanen mu huɗu, waɗannan matsalolin su ne mutane a jihar Zamfara suke ƙorafi da su, talakawa. Ku kuma yanzu kuna son ku ma nuna cewa babu matsala, jam'iyyar APC za ta yi nasara, ma su Tinubun za su yi nasara a zaɓen da za a yi. Kamar ta yaya misali za ku kalli mutane da waɗannan matsaloli, yunwa, rashin tsaro da sauran abubuwa da mutane suke rubuta a shafukan sada zumunta, kuma ku je ku misali a zaɓi Tinubun har kai ma ka koma kujerarka?
Ka san matsalar da kawo shine mu 'yan adam, especially duk wanda a musulmi, ina ganin shi na da wata ɗabi'a wadda addinin sai karantar da sa. Ya kamata ya san wagga jaraba daga Ubangiji take, kuma in ya bar ma Ubangiji al'amarinsa ya roƙe sa, zai masa magani. Duk wanda ya kwan jihar Zamfara ya nuni wani shugaba ya ce wane ne sanadin matsalar tsaro, wallahi azalumi na shi ne na faɗa maka.
To don haka mutane za su za su zaɓe ka, za su zaɓe
Saboda haka Malam Zaharaddin, bari faɗa ma gaskiya, so aka ji wannan matsala ba yau aka same ta ba, kuma mu mun san da ita, kuma muna ta addu'o'i da ɗaukar matakan da ya kamata a ɗauka, Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Amma idan mun yarda cewa jarabawa ce daga Ubangiji, kuma muka koma masa, muka gyara halayenmu, aka ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka tun daga jami'an tsaro da abubuwan da ya kamata a yi, ina mai tabbata maka za su zama tarihi. Amma idan muka ce a'a wane ne, to wallahi Allah zai ba mu da wane. Yanzu misali zan baka, ai damana na zuwa, waƙa ruwa?
Allah ne.
Ai aka zo hori, waƙa ga hori?
Allah ne.
Me yasa ba a cewa Tinubu yasa bai ruwa ba ko Dauda yasa bai ruwa ba? Shi ruwa, rashin ruwa yadda da Allah ne.
Amma ai abin da ake cewa shine Tinubu shi alƙawarin zai samar da tsaro. Gwamna Dauda shi alƙawarin zai samar da tsaro. Saboda haka mutanen jihar Zamfara suna riƙe ku shugabannin al'umma, ku kuka ce za ku samar da tsaro, ba ku samar da tsaro ba, yanzu kuma kun fara sayan fom, har ma gashi kuna cewa mutane sun tara muku kuɗi.
Tinubu bai samar da tsaro, sai dai ba da gudunmuwa Allah ya samar da tsaro. Dauda bai samar da tsaro, sai dai ya iya kai ne Allah ya samar da tsaro. Duk wanda ya ce ma yana samar da tsaro, ɗan siyasa, ya ce ni zan baka tsaro ta gida hakwanta, mayaudari ne.
To yanzu dai abin da mutane za su sani, honorable, yanzu a halin da ake ciki za ku ci zaɓen nan a jihar Zamfara?
Ina mai tabbata maka in Allah ya so ya yarda, Allah shi ke bayarwa, ba ɗan mutum ba ke bayarwa ba.
Kamar kai misali a mazaɓarka, menene ke baka ƙwarin gwiwa cewa za ka koma kujerarka, shugaba Tinubu zai koma, har ma gwamna Dauda da ya koma APC zai koma?
Abin da nake baka kyakkyawan, ina da kyakkyawan zato ga Ubangiji. Na farko zai taimake mu saboda ya gani mu. Na biyu, al'ummar mu sun san cewa ba mu waihantar da su ba, ba mu ƙi su ba, ba mu kyamace su ba, ba mu yanzu misali ni duk sati biyu sai na je Zamfara, kuma gida nake kwana, kuma babu wani ƙauye har ƙauyen ɗan Sadau inda ake magana akwai matsalar tsaro, babu ƙauyen da lokacin da nake jagoranci magana gada nake ban ziyarce su na ga halin suka ce ni taimake su ba. Saboda haka ni na san ga jaraba ce daga Ubangiji, kuma in Allah ya soya da matakan da aka ɗauka, na farko dai addu'a, na biyu matakan da aka ɗauka na tsaro na ganin cewa an dakula wannan matsala, in Allah ya so da Allah zai kawo mana ƙarshen ta. Amma abin da abba ni so ga al'umma shine a jingina ma ɗan adam jarabawa daga Ubangiji. Ni addini ya karantar da ni ba haka ba, kuma ban yarda da haka ba, kuma wallahi ba zan yarda da haka ba.
Saboda haka baka son ka ji wani ya ce Tinubu ne ya gaza da gwamna Dauda da kai kanka a matsayinka na ɗan majalisa.
Ok, to yanzu ina Buhari? Allah ya mishi rama, yana ina? Yana lafiya. Shekara nawa yi?
8.
Shekara 8 yi. Lokaci ne an samu tsaron.
Shi ma ana sukarsa
To da abin da kasance ba shi ne kace man kenan. Ai lokacin Jonathan yana cikin abin da an ce za a kashe Boko Haram, za a yi kaza, za a yi kaza. An ka zo an ka shiga jarabawa. Ka gane? Allah bai kawo ƙarshen ta ba. Tinubu ya zo shi ma ga ana cikin wagga jarabawa. Shi ma an ka roki Allah, an ka ɗauki matakan da aka ɗauka, Allah zai kawo ƙarshen ta. Ni abin da bai da shi ba, Malam Zaharaddin, cewa matsalar tsaro a rataya ta ga mutum ɗan adam, to ni ba zan yarda da wannan magana ba.
Honorable, naira miliyan 130 ba ƙananan kuɗaɗe ba ne ba da har mutane kamar yadda kuka ce sun ware kuɗinsu da suka sha wahalar samu kuma suka baku a yanzu Wurin yin takarar nan. Waɗanne ayyuka ne kai musu a zahiri da mutanen nan na wato Bungudu suka ga dacewar baka wannan gudunmawa?
So kamar da ka sani, gaskiya idan nace na zanna lissafa maka ayyukan da ni na alkhairi zama na ɗan majalisa zuwa yau, so ina ganin sai dai in baka littafi ka je ka ta karatu. Amma dai cikin abubuwan da ka iya tunawa inda na sani a dunkule, na farko dai akwai gyaran masallatan da kake magana, da gyaran makarantu da addini, wanda ni in ba takarda aka karanta ba, wallahi ban san iyakarsu ba, Allah ya sani. Na biyu, abin da ya shafi matsala ta ɗalibai, babu shekarar da ban kashe da miliyan 250 ga scholarship na yara kawai. Kuma yaran nan ba magana, duk inda kake karatu, duk wata makaranta karatu a jihar Zamfara, za mu je mu ɗauko mutanenmu na Bungudu da Maru mu ba su gudunmawa. Kuma gudunmawar nan ba za ta kasa 30,000 zuwa 40,000 ga kowane ɗalibi ba. Kuma wannan tsari shi muka zo da shi kusan shekara 2 zuwa 3. Akwai mutanen da muka ɗauka muka sa makaranta. Misali, akwai wanda muka kai COE Maru kusan mutum 100 ko 200, wanda mu ne biya musu registration da accommodation nasu da komai muke yi. Akwai waɗanda su kuma muna biya musu su ma registration ɗin wasu makarantai daban, suna na ɓangaren su. Kan abin da shafi harkar wutar lantarki, shi ma in nace maka ga iyaka inda na je aka sa sola ko aka yi, wallahi ba zan iya baka ba. In aka zo ɓangaren empowerment, akwai lokacin da muka aurar da mata 105, kuma matan nan da ka gani duk marayu ne, waɗanda wannan ibtila'i na tsaro ya kashe iyayensu, kuma suna da maza aure amma an kasa aurar da su. Ina ganin shi aikin da na fara cikin kwana 100, shi tsakanin mashin da mota, ko mota na ganin Allah ya so yadda in ban raba mota ba, na raba mota ta 200 zuwa 500. Shi mashin ba a magana, shi keken tela ba a magana, shi jari ba a magana. Su waɗannan abubuwa na alkhairi da muka kai ga mutanen. Kan na magana aiki, samun mutane aiki, shi ma alhamdulillahi ina ganin ban rasa mutum 60 zuwa 70 wanda na samu ma aiki. Abu na ƙarshe shine, kamar da ka sani, ba wai ni ina siyasa ne ba kawai, ina kasuwanci. Kan da kashi 60 na ma'aikatan da ka aiki ƙarƙashina ma'aikatan yankina ne. Saboda haka ban rasa mutum 1000 ko hiye waɗanda ka cin albashi duk wata ƙarƙashin masana'antuna da nake da su wanda nake gudanarwa a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Kuma babu wani ma'aikaci ƙarami wanda ka ansa kasa ga naira 60,000 zuwa 70,000, shi ƙarancin albashi a yankin da nake, inda nake ma'aikata ta.
A dukkan masana'antu.
A masana'antuna. Kuma kashi 60 na waɗannan masana'antu mutanen yankina ne. Saboda haka yana cikin abubuwan da ina ganin cewa Allah ya so yarda. Kana akwai policy da na ɗauka tunda Allah ya ƙaddarin zama ɗan majalisa zuwa yau. Duk wanda jarabawa ta samu na rashin lafiya ko aka halbe sa sanadiyar wannan rashin zaman lafiya, so automatic akwai kwamiti na wanda sun ɗauki, Allah ya so yarda ba mu rasa da mutum 800 wanda muke da shi a list, wanda daga wanda aka kai Kano, sai wanda aka kai Sokoto, sai wanda aka kai Borno, sai wanda aka kawo Abuja, sai wanda aka kai ta ƙasashen waje, wanda mun riga mun ɗauke shi da kasan wajibi. Duk wanda wannan jaraba ta samu, abin da muke cewa shine a kawo mana shi. Da ya zo hannun 'yan kwamiti, to Allah ya so da mu ko in zai wata nawa hannunmu, sai mun yi ƙoƙari Allah ya kaddara ya bashi lahiya, in shi na da rabon hita, wanda kuma Allah ya kaddara kwana sun ƙare, kuma za a mai da shi a masa jana'iza kamar yadda musulunci ta so wannan abubuwa suna cikin abun da kuma yawan zuwa gida, mu'amala da mutane, lokacin sallah, lokacin azumi, abin da Allah ya hore a je a kai a ce gashi su sha ruwa, yana cikin abin da ke sa musu farin ciki, su ga cewa okay, lokaci yayi da ya kamata ni ma in ba da gudunmuwata gwargwadon abin da nake iya bayarwa. So ina ganin wannan taƙaice kenan, amma ni ce.